Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Magani na wannan rana ta Lahadi, 13 ga watan Muharram. Hijirar Annabar Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1448, wacce ta yi daidai da 28 ga watan Yunin shekara ta 2026 bayan aihuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna miƙa gaisuwar ta'aziyya zuwa ga al'ummar garin Jugulu, mai nisan kilomita 18 da birnin Difa, ɓangaren babbar hanya da ake kira da suna RNN, sakamakon rashin da suka yi na mai garinsu Bulama Mele Bulama Bulo, wanda yana daga cikin sahun mutane 45 kin nan da aka jikkata a kwanan baya sakamakon halba obi ukun da jami'an tsaro FDS suka yi cikin garin da suka kwaɗa ma wasu mutane da ke ga taron aure. To shi mai garin na Jugulu ya gamu da ajalinsa ne a babban asibitin birnin Damagaram. Gaba ɗaya baki ɗaya 'yan uwanmu 'yan ƙasa 'yan Nijar, muna ƙara miƙa gaisuwar ta'aziyya sakamakon rashe-rashen da muke samu a dalilin kwarma jami'an tsaro FDS kinmu a sanadiyar har-haren ta'addanci. Waɗanda kuma suka jikkata, Allah ya ƙara koro sauƙi. Wani al'amari da sannu a hankali yake ɗaukar hankalin al'umma nan da can a sassa daban-daban na ƙasarmu shine dokoki da wasu matakai da ake ɗauka nan da can, kamo daga wani gubernar, wani ade, wani firefe, har zuwa ga ministar. Dokoki dai kai dai ga su nan iri-iri, kala-kala, marasa kan gado waɗanda ke gyara su. Abin da ke nuna cewa fa gabas ta ɓace mai jam'iyyar siyasa ta CNSP Tarayya, wacce zancen da ake ma yanzu shin ba a san ma kama da mi take ba. Shin CNSP Tarayya ce, ko CNSP Benghazi ce, ko kuma CNSP Tripoli, ko kuma dai CNSP maras kan gado? Domin kamo nan kamo can ba su san inda za su dafawa ba. A hiddo wata takarda na a ce an hita CPI, gobe ka ga wata takarda a ce hanya mai zuwa Tera zuwa Dargwal ko kuma daga Tera zuwa wani gari cikin jihar Tillabéri gar a ƙara biyarta saboda ba ta da kyawu. Kai dai abin da ke tabbatar da cewa tsaro ya taɓarɓare cikin ƙasar mu ta Nijar. Shi kuma a nashi ɓangare ya Abubakar Sangare shi ma ya hiddo da wata sakarar takarda wadda ba ta da ma'ana ko musƙala zaratin. Ce ni kai a kwanan baya kowa ya gane shi ya hito yana ɓaɓatu, yana zagin gwamnatocin da yake ganin cewa ba su da manufofi irin nasu, yana danganta su da gangster ko kuma État voyou, ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa irin su CEDEAO da dai sauransu. Wai yanzu kuma ba kumiya ba tsoron Allah, sai wai aka ga ya Abubakar Sangare wai ya hiddo wata takarda ya tura ma 'yan diaspora, ambassade ambassade a ɗauki mataki tare da hukun sai mutanen da ke kalaman ɓatanci zuwa gare su, a yi capture d'écran in vocal ne cikin WhatsApp a ɗauka a aiko ma ya Abubakar Sangare. Allah na tuba, ko jiya mi ta yi ballantana yau. Ya Abubakar Sangare, yaushe ka da zagin gwamnatocin demokaradiyya kana danganta su da gangster da État voyou, kuma yanzu ka tura takarda waya ambassade ka ce a ɗauki matakin kama 'yan diaspora waɗanda suka yi kalaman ɓatanci zuwa a gare ku? Yau duka ambasadakin da ke da kwai a sassa daban-daban na duniya da ke wakiltar Nijar, mutum nawa kuka bari ciki? Dududu mafi yawancinsu mutum uku uku ne. Kun kori kowa saboda ba ku da kuɗin biyansu, wasu kun sai da kayayyakinsu, wasu matsalolin haya ma sun sha muku kai. Shin kun iya kamo mutane ku kawo su Nijar idan sun yi magana cikin WhatsApp ko Facebook ko kuma Twitter ko kuma TikTok? Abba ku iya taimaka ma ɗiyanmu ko ƙannanmu da ke can cikin Libi suna ganin arkane suna ƙarawa ana walakanta su? Ba ku tura jirgi ya ɗauko su, tun da yawa daga cikinsu sun yi ta kiraye-kirayen ku a gaje su ku taimaka musu, ana walakanta su.
Wai sai yanzu dan dai kun ɗauki mutane kamar da ba su da wayo, wai a yi muku capture d'écran da dai sauransu. To a ci gaba da capture d'écran. Ku fa Haut Conseil, ina ganin aiki ya same ku. Kuma ta'addancin da Cani da shi da tarkacen da ke tare da shi suka yi cikin ƙasar mu ta Nijar shine za a sa ku ku je ku yi cikin ƙasashen mutane. Ku kuma a'a, kudeta za ku yi ma gwamnatocin demokaradiyya, ku zo ku kawo musu hayaniya cikin ƙasashen nasu. Ku da kuka ce ba su darajanta doka, ba ku darajanta su, kuka zage su, kuma yanzu za ku zauwa ku ce a yi muku capture d'écran. Amma dai tabbataccen zance, ba a gwamnati cikin gwamnati, kuma ƙaho wani ba ta ma wani tahiya, domin in ba ta yi tsawo ba ta yi gajera. Ba ku zuwa cikin ƙasashen mutane ku ce za ku hana 'yancin faɗa albarkacin baki wanda yake c'est un droit universel. Babu wanda ya iya hana mutane su yi magana. Duk wanda ba ya son ana zancen shi, ya koma cikin gidansu ya zamna. Ba ku barkata ma talakawa komi ba, kuna musu sata, kuna musu ƙwace ta hanyar kuɗin labusanni. Ɗiyanmu ba su tsira ba, jikokinmu ba su tsira ba, salulanmu ba ta tsira ba, kuɗi da adda ku cikin bankuna na mutane ba su tsira ba. Duk kun gaza barkata ma mutane komi, wai kuna kiran Haut Conseil wai ya ba ku agajin gaugawa. Yo, mutanen Haut Conseil suke ci da mutane ƙasar waje. Wa suke aje da shi? Wani ma ya san Allah ya yi wani abu Haut Conseil, ballantana har a ce wai wani Haut Conseil ya ɗauki mataki a kan shi. Kun daɗe Haut Conseil ba ku shiga shiga shara ba shanu ba cikin gwamnatocin da ke da kwai demokaradiyya da 'yancin faɗa albarkacin baki. Ku gani me za ya faruwa a gare ku kakin ku yi capture d'écran kin mutane. Ku za a capturer, a kame ku, a yi refouler ku, ko kuma a liƙe ku in har kuka biye masakarcin Ya'u Bakar Sangare. Bayan Ibro ya hito, ya zo ya saka rudani cikin zukatan jama'a, ya susuta su, ya ara masa hauka irin tashi. Yanzu gashi nan 'yan ta'adda sun fara yi ma mutane ikinaka, suna barazana, suna karawa akan talaka bawan Allah. Yanzu ku kuma ku zo don tsaba sakarci ku ce za ku yamutsa tsarin zamantakewar jama'a cikin ƙasashe daban-daban. A'a, ba Haut Conseil za ku sa su yi aiki ba. Tahiya za ku yi duka cikin ƙasashen ku sabke gwamnatocin, ku aza waɗanda rayuwar ku take so. In ya so sai a daina mazancen ku. Ku da cikin garin Yamai ma da yawa daga cikin ku daga mai makwani biyar sai uku sai huɗu. Ku kwana nan ku tsugunna can, duk kun hirgice kan kuma ba ku iya ba kariya, sai kun kawo sojojin haya na Wagner gami da waɗanda ake kira da suna Sadat, waɗanda kuka ɗauko haya wajen Turkiya. Ga abubuwa nan da yawa waɗanda suka sha ma mutane kai. Yanzu ga SORAZ nan kuna biɗar ku kashe ta da ƙarfi da yaji. Ƙarƙashin jagorancin zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, sai da aka kai kashi 16 cikin 100 na ma'aikatan da ke aiki cikin matatan man fetur ta SORAZ 'yan Nijar ne. An horar da su, ana maye gurbinsu da Sinawa. Yanzu daga ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 kawo yanzu, kashi 1 kacal cikin 100 na ma'aikata 'yan Nijar kuka sa. Har kuka komo kuna ga yin mamaki, wai kakane aka yi ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya zaɓaɓɓe Muhammad Bazoum aka samu wanga ci gaba. Stock kin da kuka isku katihun mai, kuka yi wub gare shi, kuka yi ta kwasa kuna jida, kuka kai ƙasar Mali kuka battala. To yanzu babu stock. Maintenance kuma in an tahi sai an yi wata 3, saboda kayan aiki na SORAZ sun tsufa, shekara 14 ana gurzarsu. Yanzu kuma Sinawa sun gwada muku far A plus B, sai an kashe sama da miliyan 46 da 'yan kai na dala Amurka. Idan ba a yi wagga maintenance kin ba, SORAZ za ta tsayawa cik. Ku dibi bashin da ke da kwai tsakanin ita SORAZ da CNCP, sama da miliyan 500 na dala Amurka. Amma kun maida arzikin man fetur saniyar ku ta tatsa, sata kuke yi habba iyaka. Audit kin da aka ce a yi, wata ma'aikata da ake kira da suna Mazar, mallakar Tinni, wanga ministan da kuka sa na kalanzir na yanzu, wanda ke cin tabarakin shi Modi. Da an yi wani lokaci aka tsaye ba a bincike sam sam sam. Haka kuka yi ma wancan tsohon minista da ya share shekara guda cikin hannunku da ake kira Muhammadu Barki, saboda ya ce a yi binciken kwakwaf a game da arzikin man fetur. Daga baya kuka sako shi babu shari'a, ba a hidda mai hakkin da an nashi ba. Kuka zo kuka sa wani minista, shi ma ya yi barazana cewa za a yi audit.
Kuka hidda shi, yanzu kuma kuka kawo Tinni. Yanzu amshewar da aka yi ma wannan kamfani nashi na audit, aka amshe mai audit kin, yanzu kuma cikin maja-maja irin tasu da su da Samodi, yanzu kuma sai aka maido komi cikin hannun shi. Shi za ya audit ya biya kan shi, kuma shi ne minista. Ku diba wagga maja-maja. Yanzu kuma tsananin an battala Soraz ga tanan tana ɗaukar rai. Sai shi DG na Sonidep ya zabura da gudu sai Lagos, a je matatan mai ta Dangote. Can za a zan zuwa ana sayo mai. Ƙaƙa aka yi daga gangan mai 20,000 a kowace rana bayan an koma 110,000? Ina arzikin ƙasarmu ya shiga da aka yi ma mutane kururuwa? Har Tchiani ya hito yana ce ma mutane in aka sha maka kwalta sai cikin bukkakka. Bashin da ke da kwai tsakanin Sonidep da Soraz da yawan shi ya kai miliyar 43 na kuɗin sefa ƙarƙashin jagorancin zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum. Sai da yasa aka ɗauki mataki a magance wannan matsala tsakanin Sonidep da Soraz. Aka ce za a biya par mensualité 36. Tchiani ya zo ya yi gub ya dama al'amura. Miliyan 327,000 na sefa ke da kwai a matsayin bashi tsakanin Sonidep da Soraz. Hankali da tunani ba su iya ganewa kaka aka yi zamanin ganga 20,000 kowace rana babu matsala ta arzikin man fetur, yanzu da aka kai 110,000 amma an rasa inda man ga ke shiga, sai kun tafi Najeriya wajen sayan mai. A hito a gaya ma mutane ina arzikin ƙasar mu ya shiga wanda kuka yi ta cewa kun kori Turawa saboda su ke muku sata arziki. Daga ganga 20,000 da ake amfani da su cikin ƙasa aka komo 15,000. Yanzu daga 15,000 kinan an ƙare yau ƙasa. In aka matsa ma matatak za a samu matsala. Yamai kaɗai ke da ma'ajiyar da za ta iya kwana 21 ba a samu rupture ba. 'Yan Haut Conseil, aiki ya same ku. Ai babu 'yan Haut Conseil kin da ke ba da tausayi kamar na ƙasar Libya. Kuna da babban aiki gaskiya. 'Yan Haut Conseil na ƙasar Libya, kuna da babban aiki. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma ɗaukaka ya yarda.